Mu da shiga wuta. Kulluhum fin nari, dukkan su wuta, in ji manzon da Allah ya aiko fa, ba daga inan ijtihadi ba, ba ijtihadi a tabbatar da al'amarin lahira. Sai ya ce ghairu wahida, ɗaya ce kawai, ghairu wahida, ɗaya ce rak ba za ta shiga wuta ba. Ƙalu ya Rasulallah, Allah ka samu cikin ɗayan nan. Kaga ashe ba majority ake nema ba ko? To kai kana neman ɗaya, ana maganar 73, ka shiga cikin 72 mana, sun fi yawa, amma kai guda ɗaya kake nema. Baya da za a yi musulunci ya tafi da wai majority ne suke tafiya, su suke nasara, su ake gane gaskiya da su. Mutanen kirki kaɗan suke, kuma ba za su gushe suna zama kaɗan ba har su ƙare. Don haka ku daina damuwa wai don ba ku da yawa, ku daina damuwa wai don surutun mutane su. To dama kai na farko ka saba ma sufiya, sufiya da karkasuwanta, tijjaniyanta da ƙadiriyanta da ahmadiyyanta da naƙashabandiyyanta da makoma wace irin ta ce, za su yi maka hujumi tunda ka saba musu ba za su so ka ba. Ka zo ka saba ma yan ƙungiyoyin nan da ake kakkafa su da sunaye kyawawa, su ma duk ka saba musu, don haka su ba za su yi shiru ba. Ka zo ka saba ma sururiya, su ma ba za su yi shiru ba. Ka zo ka saba ma shi'a, su ma ba za su yi shiru ba. Ka kuma saba ma Christianity, su ma ba za su yi shiru ba. To kai ka ce gaba ɗaya duniyar ce take tasan maka. Ashe ba da wannan ma kiyasa za ka iya gane ba yadda za a yi mutanen kirki su fi yawa. Babu yadda za a yi mutanen kirki su fiya, ba zai yi ba, ba haka al'adan Allah take ba. Don haka guda ɗayan nan muke neman mu dace da ita. Da ya za ka gane ta awon mutane sun yadda ko ba su yadda ba? To mutanen yau haka suke awo. Mutanen kirki ba ta nan suke yawo ba, ta Alkurani da sunna ne. Haka aka ce mi? Ba haka aka ce mi ba. Kuma yana roƙon Allah ya ƙarfafa zuciyanku. Na duƙufa wurin addu'a ne, kuma ni na yadda Allah ya karɓi addu'ata. Duk surutunsu, duk hayaniyansu, ko ƙumfata baya taɓa, ba na masu jin shi. Da wani ya zo ya kasa bacci ba, ya ce wallahi shi duk bai bacci ba tun jiya, shi kaza da kaza da kaza. Ya gaya mai, ya gama ni cikin minti ɗaya na ba da amsa, muka shiga cikin zancen rayuwa na yau da kullum. Shi dai bai natsu ba. A wannan ɗakin aka yi wannan ofis ɗin. Ya ce shi wai yana mamaki ya za a yi a ce gari ko unguwa sun taru suna ta zagi na, suna ta maganganu, ni kuma ko a jikina na ya ma gaya mini ko ma damuwa. Na ce to in na damu sai in mene? In na damu sai in yi me? Sai in daina? Ai ban yi shi dan in an yi magana a daina ba, ban yi domin a kasa da ni ba. Aka ce ma manzo sallallahu alaihi kai zo ango mabudin Ka'aba, mun san baka da kuɗi ne, iyayen a masu tarihi na kawo wannan, baka da kuɗi ne, iyayenka sun mutu sun bar maka ƴan raƙuma kaɗan, ungo mabudin Ka'aba kai. Wasu ma suka ƙara cewa duk yadda kake so faɗa a aura maka, ka ƙyale mana alihan mu a zauna lafiya. Ya ce in za a sa rana a nan ɗin shi, wata a nan, oho, ba zai fasa ba. Ba ya yi ne don a ba shi kuɗi sai ya shiru, ba don wannan yake yi ba. Ya yi ne domin yana son shiga kabari da shi. Imanin shi ne ya sa shi haka, da gaskata Allah da ya turo shi. To duk mai wa'azi sai ya sami irin wannan zuciya da kafewa akan abin da yake kai, dalili kaɗai ke iya canza shi. Don haka ko na damu sai in me to ni harkan gabana nake, harkan gabana a yini ina da buƙatan yin abu kamar guda biyar misali, kuma awa 24 bai isa ta, sai wani na yi carry over wani zuwa wata rana. To ina zan tsaya ɓata lokaci na don wani ya ce kaza? Kuma ma masu cewa inda za ka yi ido huɗu da su ka ce ka ce kaza, sai ce la, ƙarya ne, waye ce maka? To kaga kai baka da buƙatan damuwa. Yanzu wanda ya miƙe ya fure huɗu ba ya yi surutai ya ɓaɓɓata da'awa yana ta zaton Ni ko na kira shi tunda yana da namban shi kuma yana sauraro na kuma ya taba zama nan muna karatu da shi. Na kira shi ne mai bayani, ya ce ƙarya ne, ko ma waye ya faɗa ƙarya ne. Ga shaidu siƙat wanda sun fi shi zamowa siƙat a gabansu ne ya faɗa. Amma shi dai ce gaya tun da ya tsorata, ya ce a wannan ba da gaske yake ba, a bar abin haka. Na ce to shi kenan.
Sun saba da giba ne.
Shi kenan ba matsala. Ni ko in na faɗa ka ce zan ce na faɗa. Lokacin da muka yi muhadara kan su Muhammad Yusuf, su da suke da makami ma da sauransu sun kira ni ai. Ka yi muhadara ka ce kaza, ce ƙwarai na ce. Ka ce ba kawariji ne, ce na ce. Ai shi ne dalilin yanke mu hukuncin kisa. To in dai har su za su ce na ce, in ce eh na ce. To sai kai ɗan surutu a cikin unguwar Rimi za ka ce na ce, in tsaya kame kame in ce ban ce ba. A yin za ka yi abu ka yi. Ai kai in kai mutum ne haifaffe da uwarka ta haife ka ta aure, to dole ka yadda cewa dole rana na zuwa ranar shiga kabarinka. Dole ne ka yadda da wannan. In dai ba ɗan shege ba ne da shi kawai shi gani yake yawo yake a iska, ba shi da asali. Duk mai asali ya san dole da ranar farkon shi da ranar ƙarshen shi. To gudun ranar ƙarshen zai sa ta daɗa tsawo ne? Na gaya muku da wanda ya tsaya alƙalin yanke hukuncin kisa da wanda aka yanke a gaban shi ya zo ya bani labari, yau dukkansu suna kabari. Ni kuma gani tayu ni gobe ne mutuwa ta ko an jima tayu, amma dai kawai saƙon shine sai da Allah ya sa dukkansu suka riga ni mutuwa. To ka dogara ga Allah ya isan maka. Amma wai ka tsaya kana wani kaza da kaza kana wani wannan wasa kake yi da rayuwarka nan mana shiririta, saboda ba za ka ƙara ma kanka rana ɗaya ba fa. Kana cikin uwarka yi Umaru an sa mala'ika da ya rubuta menene bi katabi rizqihi wa amalihi wa mene wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Duk abubuwan nan huɗu an rubuta maka, hadda ajalinka a rana kaza a wuri kaza. Rai bata san inda za ta mutu ba ko ba wanda ya san ina ne wurin. To amma Allah ya sani har an rubuta shi. To da wannan tauhidin zaka bar ma Allah aikin shi, kar ka wani kutsa, ba yadda za ka yi ka canza wannan abu. Ci gaba da abin da ya umarce ka. Bil hasani ma duk annabawan an ba su zaɓin tafiya ko rashin tafiya, zaɓen tafiya suke, saboda sun san can khairul laka min al'ula. Sun san can ya fi alheri. A can ba wani ɗan biya da za ku haɗa hanyar shi. Aljanna ne insha Allah iyakan ganinka. Ƙoramu na yawo ciki. Aljanna ce wato gona lambu mai girma, a ce naka ne kawai kai ta yawo ciki yadda ka so, babu ƙwayan cuta. Rafukan da ke yawo cikin gonar akwai na madara, akwai na zuma, akwai na giya, duk wannan babu wani ƙwayan cuta da zai zo ya shiga wai a ce ba a rufe ba ko wani abu. Ka sha lafiya launi, ba ƙwayan cuta. Ga akwa maudu'a don ajiye maka kofuna, ɗauka ka sha. In ka san aljanna, duk daɗin da kake ciki na duniya ba za ka ma kalle shi a komai ba. Amma mu duniya ce kaɗai a zahirin idanmu da ido muke gani, da shi muke ilimi. Ba mu gani da zuci, ba mu hukunci da zuci ko ilimi. Da buƙatar mu canza ba. Wallahi san duniya da tsoron mutuwa yana daga cikin babban abin da yake kawo matsala a fahimtar addini da bin sunnan annabi. Mu ba ma jarrabawan wai mutuwa ko jarrabawan wani rasa duniya. Mu ba jarrabawan ma fa kawai fa surutu ne akan benci fa. Wai shine jarrabawan mu. Kawai an zauna a bakin dakalin ƙofar gida an yi zage-zage, an zauna a bakin kasuwa an yi zage-zage, an zauna kan kwana an yi zage-zage. Shi ke nan fa jarabawa. Wannan jarabawa ne ma?
Ana jarraba mutane ne gwargwadon imaninsu. Wannan za mu iya gane ƙarfin imaninmu kenan. Wani mutum ma da ba mu san shi ba, bai san mu ba, ya zauna a bakin ƙofar gidan shi, bai san mu ba, ba mu san shi ba, ba mu ma san gidan ba, ya zagi a can. Shikenan jarraba mu. Wannan yana nuna imaninmu yana da rauni ma, yana da rauni. Annabawa dukkaninsu an jarrabe su wa zulzilu ma mi tsanani, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi ala inna nasrullahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mene mathalul ladina khalaw min qablikum massadhumul ba'sa'u wad-dharra. Kaga ka'ida ce wannan, ba za ka shiga aljannan nan mai daɗi nan da ake faɗi ba haka kawai, wai ba a jarraba ka an tattankaɗe ba. Yadda dai ƙasan gari ma matsayi ne ya samu ya shiga cikin tuwo, sai an tankaɗe shi, to shi ne zai shiga a yi tuwo lafiyayye da shi da za a sauƙi bako. Amma waɗancan na saman sai dai a yi fate, amma tuwo dai ba zai shiga ba. Don haka matsayi ne ma cikin mutane ai a iya gane wanne ne tsayayye. Kai ka yi ƙoƙari ka ga ka ci jaraba wannan da Allah zai maka. Sunnan annabi fa ba aibi ba ne, ba ta da matsala. Kai akan kanka fa za ka yi abin ka. Ba mu da mukami na mulki a hannu, balle a ce mun tursasa wani yayi. Mu kaɗai ne ba za mu yi abinmu, amma kuma a ce ma ba mu isa ba, sai dai mu zo mu yi irin nasuwa ne. To ni shine ban gane ba, ina haƙƙi, ina 'yancin ɗan adam da aka ci. A bar mu mi namu. Inda ake cewa laifinmu shine a wurin tabbatar da namu muna riƙe hannun mai ɓannata mana, sai ya ce mun shiga haƙƙin shi. Kun ji inda ake cewa mun yi laifi. Kuma duk da haka na san duk manomi da zai yi noma, amma tsuntsaye yana zuwa suna ci mishi amfanin gona, sai ya sa musu magani sun ci sun mutu. Ko ɓera, ko ya dodon gona ya riƙa kaɗa yana koransu. To sai wani ya ce haƙƙin dabbobi, kana shiga haƙƙinsu. Ka yi nomanka kaɗai ka ci abincinka, me za ka zo kana shiga haƙƙin wasu dabbobi? Ba su kula cewa su suka shigo naka ba fa, su suka shigo maka naka. To haka mu ma abin da muke faɗi, sunnan annabi sallama muke so mu ma'aikata, amma a lokaci guda sai wannan ya ce la, ku rabu da wannan sunnan, kaza za ku yi. Sai mu koma ce la, ku yi hankali da waɗansu mutane wanda suke zuwa suna cutar da hanyar nan da kuke kai, suna fashi daga kan hanya, suna ɗauki ɗaiɗai, suna raba ku da ita. Sai ya ce mun zage shi. Mu wannan ita ce manufanmu kawai, a bi hanyar sunnan annabi sallama, mu rayu akai, mu mutu akai. Allah ya ba mu iko. To wannan dai za a rabu kashi 73, dukka wuta za a zuba su. Me wutan yake faɗa manzon shi ya gaya mana, duk wuta zai zuba su. Qalu ya rasulullah, wato suka tambaya, wa man hiya ko wa ma hiya? Qala yake cewa hiya ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, ita ce hanyar da nake kai yau da sahabbaina. Kullum muna faɗi a aqida, a manhaji, a fiqihu, a suluki, a ibadat, yadda annabi yayi muke so a komai. Don haka shine hanyar tsira. Allah ka sa mu cikin wannan. To amma sun wurgo wata tambaya, suka ce me yasa ba kwa jihadi? Annabi yayi jihadi, ku kuma littafi kawai kuke budewa kuna tara mutane a masallaci. Har da ma ƙarin shari, wai cikin AC da menene dan kwali, wai malaman suna da suke sa wannan abun a kai, da dan kwali, malamai masu dan kwali kawai a buɗe littafi a sauna masallaci ana shan AC. Haka annabi yayi? Kaji shubha da suke faɗi. Wato ai ba su ba iyakan da annabi ya kenan, ya fita ya buga. Ku kuma me yasa ba ku fita kun buga ba? Amsan da muke ba su guda ɗaya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun karantarwa yake a ƙofar gidan shi da masallaci kullun, shi kuma bai rubutu da karatu, balle ya buɗe littafi. Buɗe littafi kawai wasila ne na dabt, na ƙarfin hadda, bi ma'ana Dole ilimin da zaka bayar ka riƙe shi, ka haddace shi. To tunda mu ba mu da zuciya irin ta wannan sassan ta haddace.